Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu albarka, abin da ya tara mu a yau a Sultan Bello, majalisa ta limamai, shine kan darga da kuma tankiya da wasu abubuwa da suke gudana a tantance ministoci. Lallai mun kaɗu ƙwarai, mun samu damuwa da firgici game da abin da ya faru da jajirtaccen gwamnanmu Malam Muhammad Nasir El Rufa'i da wasu mutum guda biyu da aka ce wai ba a tantance su ba. Mun bibiyi magana don mu ji menene dalilin haka. Aka ce al'amari ne da ya shafi tsaro. To amma bisa magana ta gaskiya ba abu ba ne na tsaro. Wasu ƙungiya ce 'yan tsiraru ta 'yan Shi'a da kuma wasu abokanan zama daga cikin ƙungiyoyin Kiristoci suka rubuta petition, wato ainihin koke akan Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i mutum ne mai tsatsaurin addini. Wannan al'amari ba haka yake ba. Malam Nasiru mutum ne wanda yake bai yadda da ainihin zalunci ba, bai yadda da ainihin fitsara ba, yakan kuma tsaya akan abin da ya fahimci shine daidai. Duk mutumin da ya kalli Kaduna a jiya da yau ya san wato ba daidai suke ba, saboda ba a taɓa samun gwamna mai faɗa ya cika ba wanda ya canza yanayin Kaduna zuwa ga halin da muke ciki a yau, daga muni zuwa kyawu ba, zuwa irin Malam Nasir Ahmed El Rufai. Don haka kiran mu ga 'yan majalisu da ministoci da abin nan sanatoci, kar su saka abin da ya shafi addini ko ƙabilanci ko ɓangaranci, su duba dacewa da cancanta da abin da ya kamata. Malam Nasiru Ahmad El Rufai ba wai ma ya cancanta ba, a'a, mutum ne wanda yake a cikin ministocin da aka yi screening, in bai zama na ɗaya ba to ba zai wuce ɗayan mutum uku ba a ciki, saboda mutum ne da yake Allah ya bashi kyauta ya kuma taimake shi akan rayuwa. A don haka muna jin tsoron abin da zai je ya dawo idan ya zama na ƙungiya da gwamnatin tarayya ta ce da su 'yan ta'adda ne, aka sanya su a cikin sunayen 'yan taratsi masu ɗaukan doka a hannunsu, su ne za su gabatar da takarda ta koke kuma a dakatar da yunkurin zaɓen Malam Nasiru a matsayin wato minista. To ina tunanin kaman anya kuwa mu ɗin nan ƙasa ce wacce ke mun ma san inda za mu. Mu 'yan ƙasa ne, masoya ƙasa, masu zuwa a zauna lafiya, ba mu taɓa yin abin da ya saɓa ma ainihin ƙasa ba. Don haka lallai muna jin tsoro in ya zama na 'yan tsiraru waɗanda aka siffanta su da ta'addanci da tsageranci za su yi magana a saurare su, to ina jin tsoron abin da zai je dawo. A ƙarshe, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i mutum ne wanda yake, yadda na faɗa a farko, in ka kalle sa ba kuma shi ya nemi wannan matsayi ba. Duk mutumin da ya kalli lokacin da ake campaign, shi His Excellency shugaban ƙasa shi ya nemi ya ce ba zan sauka a wannan dandamalin ba sai Malam Nasiru ka taso ka mani alkawarin cewa za ka yi aiki a cikin gwamnatina. Duk wanda ya kalli wannan hira ya gani. To yanzu menene zai sa hannun agogo ya koma baya? Don haka muna kira ga shugaban ƙasa, Malam Nasiru in ma ya yi in bai yi ba, babu abin da zai yi asara, saboda yana da karatun nan, yana da experience ɗin nan, ya san abin da ya dace. Kusan mu ne za mu yi asara. Sannan Malam Nasiru shi ne gwamna na farko wanda ya saba ma shugaban ƙasa na wancan lokaci, Baba Buhari, ya ranka ya kotu akan irin siyasa da aka gabatar ta jefa 'yan ƙasa cikin halin tasko da tankiya da zulumi da rashin kuɗi da sunan canjin kuɗi. Ya kai shi ƙara saboda ya tsamar da 'yan ƙasa. Bai kalli addini ba, bai kalli ƙabila ba, bai kalli yanki ba, ya duba ne saboda 'yan ƙasa su samu abin da za su kashe na dukiya. Ashe kenan kaga ya taimaki wannan gwamnati. Malam Nasiru nan har wa yau shine mutumin da ya tsaya ya jajirce Ya ce gwamnati dole ta koma kudancin ƙasar nan, ko ana so ko ba a so. Ya kuma dinga bi lungu da kwararo, tudu da saƙo domin ya tallata wannan gwamnati. To ina tunanin in ma akwai wanda za a yi ma wani abu, to bai kyautu a ce Malam Nasiru ba. A ƙarshe kuma ina kira gare shi, idan Allah ya yi taimako ya sa wannan abu ya wanye, kada kuma ya ce ba zai yi aikin nan ba, saboda duk mutumin da aka neme shi da ya wani aiki, to yakan samu taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya yi haƙuri, ɗaukaka ce dama haka take zuwa, ba ta zuwa sai da yakushi da ainihin kitifi da gunzugulu da dasisa da nukufurci. Don haka ya yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda ba zai taɓe ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai cika sa masa burinsa. Kuma Allah nake roƙo ya zaunar da Kaduna lafiya, ya zaunar da ƙasa lafiya, ya ba mu abin da lafiya za ta ci, ya kuma sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.